Ragin Naira 40 da matatar mai ta Dangote ta yi kan farashin man fetur ya haifar da cece-kuce a Najeriya. Matatar mai ta Dangote dai ta sauke farashin ne daga Naira 880 zuwa 840 kan kowace lita, kamar yadda mai magana da yawun rukunin kamfanonin Dangote Anthony Chiejina ya bayyana. Wasu dai yana ganin babu wani bambanci domin ba a ganin sauyin da ake samu, ko da kuwa matatan sun rage farashin. Yayin da wasu ke cewa tabbas suna ganin ragin a ƙasa a duk lokacin da aka samu sauƙi a farashin.
A gaskiya mu dai a nan wuraren, a nan yankin namu, don wai an samu ragi a farashin man fetur, gaskiya ba a samun sauƙin kai tsaye. Sai dai in sauƙin ya ɗore ne, to sai ya tabbata bayan wasu kwanaki a gidajen man na nan. Amma fa akan samu wasu gidajen man kalilan waɗanda sukan rage a farashin da zarar an samu ragi akan farashin a ƙasa baki ɗaya. Da dai ƙarawa aka yi ne fa, to nan da nan zaka ga mita ta sauya a gidajen man.
A maganan ragin kuɗin man fetur da ake magana, a gaskiya batu ne da ke zama na takarda da kuma na zance na baki, saɓanin zahiri da an je siyan man fetur. Domin misali, kama daga masu siya su sa janareto ko masu siya su a mota za su shaida da cewa idan an je shan mai a galibin gidajen mai, walau na indifenda ko na gwamnati, babu wani sauyi da zaka gani na farashin da zai nuna cewar an samu sauƙi na kuɗin man fetur. Domin sauyin da zaka samu a takardar ma zaka ji rage ne da tsakanin ko ₦20 ko ₦30 ko wani abu haka makamancin wannan.
Eh, tabbas mu a nan jihar Kano a duk sanda aka ce an samu ragi na farashin man fetur, to mafi yawan gidajen mai suna ragewa, saboda Kano cibiya ce ta kasuwanci, kuma gidajen man nan suna da yawa sosai a nan garin. Ga su nan duk titin da aka bari tutu, duk gidan man da bai rage wannan farashin ba to yakan fuskanci barazana ta rashin ciniki, saboda su mutane an yi su da son sauƙi koya yake.
Anthony ya bayyana cewa wannan ragi zai fara aiki kai tsaye daga ranar 30 ga watan Yunin da ya gabata. Sai dai shugaban ƙungiyar dillalan man fetur na jihar Kano, Gana Abubakar, ya ce wannan duk laifin gwamnati ne ba tasu ba.
Shi harkar man fetur ya ta'allaka da inda gwamnati ta ba da farashi ne. Misali, ka je ka sayo kaya mai tsada, kuma lokaci ɗaya suka rage, shikenan sai ka rage kai kuma kai asara. To kaga abun da yana da ɗan sarƙaƙiya, gwamnatin bata tsaya har yanzu ta yi stabilizing yadda in ma ƙarin aka yi to a ce daga lokaci kaza za ƙari zai fara, in kuma ragi ne a ce daga lokaci kaza ragi zai fara. Kin ga kowa zai seta yanayin siyo kayansa da kuma yanayin da zai sayar saboda yana da enough time. Amma kamar da ke gani ana ragewa immediately mutane suna asara. Haka lokacin da aka ƙara immediately dole mutane za su ƙara.
Ragin dai yana zuwa ne makonni kalilan bayan ƙara kuɗin man fetur da matatar man Dangote ta yi sakamakon hauhawar farashin kaya a kasuwannin duniya saboda rikicin Gabas ta Tsakiya. Masanin harkokin tattalin arziki Dr. Murtala Abdullahi Kwara ya ce kamata ya a zauna da masu ruwa da tsaki don daidaita farashin man.
Shi al'amarin hauhawar farashi ko raguwar farashi wani abu ne wanda ya kasance sunna ce ta a tattalin arziki. A ko'ina inda akwai kasuwanci za ki ga wani lokaci farashi ya hau ko kuma ya sauka, wannan ba wani abu ba ne. So da yawa muna tunanin to ai in ragi aka samu ya kamata a ce shi ya ragu a lokacin da aka samu wannan ragi. So ka sani shi kuɗin shi ya ba da a wancan matakin ya saya. So kaga yana son ya maido kuɗin shi kafin ya implementing a rage. So duk in kika kalla za ki ga cewa matsalai tana nan akan gwamnati da su mahukunta masu tabbatar da cewa an yi daidaiton farashin. Bai kamata a ce kullu yaumin farashi ya hau ya sauka ba a duk lokacin da abu ya ɗan abu nan. Ya kamata a ce an zanna da masu ruwa da tsaki an daidaita farashin nan yanda shi ɗan kasuwa ba zai cutu ba, kuma shi talaka ko kuma mai saye shi ma ya samu natija daga cikin ragin da.
Man fetur na ɗaya daga cikin albarkatun ƙasa da ke da matuƙar tasiri wajen samar da ci gaban tattalin arzikin ƙasa, musamman ga ƙasashe da ke dogaro da shi wajen samar da kuɗaɗen shiga. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.